Muke yi ba. A Ka'aba za ki je Ka'aba, abun mamaki, sai ki ji mata tana cewa, "Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani mota," ta manta da kwanciyar kabari, ta manta da tashi, ta manta da, wallahi abun mamaki. Sai mata, don in gaya mana cewa wannan ba shi ya dame mu ba. Wallahi da wannan masifan da muka ciki ya dame mu, wallahi ba za mu kamanta wannan ba. Amma sai ki gan mu a Ka'aba da hoto, ana selfie a Ka'aba. Kina dawafi, yaushe kika samu nutsuwa a dawafi? Kina dawafi a Ka'aba, kina kusanci da Ubangiji, kina kuka, kina gaya wa Allah, har tunin da kina da hoto, kina dawafi, har kina kiran mutane area, kina dawafi, na addu'a, wallahi ne mai kaza, yanzu kan za rauta mun faɗa, yanzu ka mi komi, sai ki wallahi ba kike yi ba. Wallahi addu'a ki, idan addu'a ce ta yi da Ubangiji, wallahi ba ki ɗauki waya ba, don tunanin ki ba zai baki ba. Wanda kawo nan wurin yake zuwa, amma haka muke sallolinmu, ba mu sani ba yaya farillan sallan yake, yaya sunnonin yake, yaya mustahabban yake, duka ba mu sani ba. Amma guluma, kalle-kallen TV da wayewa, dukkanmu nan we are involved in it. Yahudu da Nasara sun kai mu sun baro. Yaran mu na zuwa Islamiyya, muna zuwa Islamiyya. Ga kafafe na addini daban-daban, Sunna TV, Africa TV, Wisal, muna nan, Peace TV, whatever, duka suna nan ana kallo. Amma har yanzu abin ya zama worst, ya zama worst. A duniyan da jahilci, misali, ba su da ilimin da ke nan jiya da yanzu, za a ga iyayenmu da fanfatin zani guda suna jikinsu. Sai ki ga uwa da kyar za ki ganta, zani ne za a yi ci, amma zani guda biyu. Yanzu wata gyalan, ke kin sani, wallahi ba zai miki sallah ba. Haka za ki ɗauka raga. Idan wannan gyalen da kika sa aka ce a ɗauka miki yau wannan gyalen a yi tata da shi, tata da muka sani, tatan kunu, wallahi kunun ma ba zai kyau ba, tatan ba zai kyau, wallahi tatan ba zai kyau ba. Sai a sa kawai tata ba za ta yi ba. Ke karan kanki ba za ki yi amfani da wannan ki tata da shi ba. Wannan duka mun ɗauka ba wani abu ba ne. Wa'annan duka yana da cikin abubuwan da yake bibiyan mu. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, ta yaya za mu yi mu farfaɗo da wannan haƙurin domin Allah? Domin Allah, ta yaya za mu yi mu farfaɗo da wannan haƙurin? Domin ya dame ni, ya dame ku. Abin da biyo baya, babban matsa a rashin yin aiki da manufofin aure, rashin yin aiki da manufofin aure, yawan gaba bidiyoyi wajen saɓan Allah kafin aure. Muna ganewa? Matsala na farko da ya fara bamu wannan matsalan na rashin haƙurin da muke faɗa, matsala ta farko shine ba rashin yin aiki da manufofin auren. Me ake nufi da manufan aure tukunna? Da yawa muna aure ba mu sani ba. Dalili, idan muka tashi aure, abin da yake gaban mu lokacin shine za mu yi diblon, za mu yi alkaki, concentration yana kan jere, yana kan wa, duka wannan za a yi. Amma ba ma tunanin cewa wata da jeren ake korota bayan wata ɗayan nan. Wata wallahi ba a gama biyan bashi ba za a koro ta, ba mu tunani. Wasu suna nan gang suna zaune, masu gori ne akan wannan dibulan da waye. Gaya miki, nan aka kawo ta aure, sai kin gani gadan, in gaya miki, rawa yake. Ran da ago ya hau ma ina jin karyewa. Idan da washe gari da muka zo, kafinta aka nemo, uwa ya aike ki. Wannan shine auren dibulan da za a ba mu. Gaya miki, alkaki da kyar aka ba mu kulli ɗaya ko raba raba mana aka yi ma a leda leda. Ni ban taɓa ganin wulakantaccen aure irin wani. Ke wannan ne wulakantaccen aure a wurinki saboda dubulan? Haka ne. Amma wanda aka je aka raba souvenirs, ta sa kayan India, ta fito tsirara, aka sha rawa, aka sa ta Instagram, wannan shine haɗaɗɗen aure. Wannan shine part of the problem. Sannan yawan gabatar da bidiyoyi kamar muka wanda wajen sabon Allah kafin gabatar da wannan auren. Me muke faɗa? Muna magana ne kamar Yahudu da Nasara ba su zo sun ce mana mu bi al'adansu ba, ba su ce mana mu bi al'adansu ba. Amma duk abin da zaki yanzu, Hausawa Day, Indian Day, Tea Party, Taliya Night, waye waye, duka wayannan su ne Taliya Night. Wani lokacin ma baki san menene al'adar ba, haka za a zo a yi. Yanzu dai misali, duk wanda ya kirkiri wani abin da zai zame masa alkhairi a rayuwa, ke ma kina da wannan ladan. Menene yanzu wayanda suka haddace Qur'ani me suke yi? Ba sawa suke ba a kirawo malamin da ya karanta da su Alkur'ani da ɗalibai a class zo su zauna suna karatun Alkur'ani mai girma, su zo a zo a yi musaffan nan ana yi da 'yan matan na, kina gani kin ga kawai hadda, a gama a yi mata addu'a, a yi amfani da Alkur'ani. Ko wannan bai fi burge ki ba?
Bayan nan akwai aron al'ada. Aron al'adar nan ya zame mana masifa da bala'i. Al'adan da za a je hotel, a tare a hotel, ki ga yarinya ba a aure ta ba fa, babanta da mamanta, wallahi in muka ce mu ƙirga ni'iman da Allah ya mana, wallahi ba mu isa mu ƙirga ba. Yanzu dan Allah, saboda haƙuri da juriya irin na Allah Subhanahu Wataala da kau da kai irin na Allah Subhanahu Wataala, kawai shi yasa muke jin daɗi mu yi abin da muka ga dama. Za a yi pre-wedding pictures, a danginki ne, a dangina ne. Bayan pre-wedding pictures na dirty pre-wedding pictures, very dirty, nasty pre-wedding pictures, amma dukkanmu nan ba wanda za ta je ta ce dan uwana ne, saboda yana da kuɗi, a kira shi a masa nasiha. Kina tunanin dan taliyan da yake baki da sabulu kar ya baki, gwara ki bashi halaka zuwa lahira da ki je a matsayin ki na gwaggo ko na matan baffa ko na ya ko na wa, ki zaunar da shi ki gaya masa gaskiya. Gaskiya, ku haɗa kai daga ƙauye, daga ko ina ku zo, yaya, mun zo mu maka faɗa ne, mun san kai dan uwanmu ne, mun san kaza ne, mun san kaza ne. A zauna a yi masa magana na fahimta da zai ga wallahi ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba, kun yi zumunci kuma kun sauke. Guda nawa za a yi? Amma za a koma gefe a ci gaba da gulma, kuma a yi ta faɗa, kuma ba za a gyara ba. Sannan idan aka zo kuma, kar ki manta, sai kin je bikin, ke da hijabi zirin zirin, ke ma kina so ki je ki ga yadda ake ana rawa. Wani wallahi daga hijabin ki za a tsaye da ke a bakin gate. Ke mai sa hijabi, me ya haɗa ki da irin wannan bikin? Dole su kore ki. Ga da ga za a gaya miki biki ba naku ba ne, kin ɗebo hijabi, ke baba daga ƙauye, ke ma kina so ki. Naga wasu a Abuja abin da suke shi ne, idan yan ƙauye suka zo sai su tara su, misali kaman a nan, a dafa abinci da kaji a ba su, ba bikin ku ba ne, sai su tafi bikin su, sai a bar ku saboda za ku bata musu bikin. Ke kin je kin ci kuka a kafan ki da baki ba, bakin da zaki sa ki je wannan bikin, sai a barku. Wallahi gwara a barku, ya fi muku mutunci. Muna ganewa? Because you are not even fixed for that. Za a zo ne sai ki ji an ce miki what a card admits a person, one card admits a person. Ana gaya miki no children, a gaya miki no children, ana baki warning. Yanzu da muka zo wannan kawai da za a dan ba mu leda mu zauna mu ci, mu zo mu yi zumunci, baki ga yaran mu da yawa, baki ga sun nutsu ba? Ke baki gane kalan zumuncin ba, baki gani ba. Amma idan wannan ne zaki je, you can't even go there ai. You can't even go closer to that. Ke ma karan kanki babbar zaki je, kaya kike nema ki sa, kin rasa me zaki sa, because kowa ya fi ki a wurin, amma dole sai kin je saboda ƙarya. You want to be there. You are not even fixed in that group. You are not even fixed, but you want to be there because ah, an ɗauko Ali Jita, ah, an ɗauko Ali Jita, bari za mu je, za mu je. An ɗauko Hamisu Breaker, ah, an ɗauko Gwanja. You want to go and see there. That is just it. We're just there. Yanzu an daina fa. Su akwai waɗanda ake ɗaukowa yanzu daga Lagos su zo su yi display. Inyamurai ne, not even our culture. Su zo idan bikin manya ne. Hausawa, mawaƙan Hausawan ma yanzu sun kasa musu. They end up bringing them su zo su yi display, and you want to be there. Har kina faɗa, ai wallahi da na je bikin suwa ne, ai da na je bikin su wacce, ai da mu, har kina faɗa sai ka ce wanda aka ce ga tikitin aljanna. You're just happy. And we don't want to change. We don't want to change. Kuma muna son aurarrakin mu su zauna lafiya. Kuma mun ki yadda mu gaya wa kawunan mu gaskiya. Kuma idan mun sani ko ba mu sani ba, ai ba haka al'adan Hausa Fulani take ba. Wannan ba al'adar mu ba ne, ba al'adar mu ba ne. Musulunci ta mana adalci. Idan al'adar bata saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, bata shiga cikin musulunci ba, an bar mu. Me yasa ba za mu yi al'adar mu mai mutunci da kima ba, mu zauna lafiya, aurarrakin mu su yi albarka, mu zauna lafiya? Sannan akwai yanda bloggers, kowane irin bloggers suke kutsawa cikin auratayya yau. Wannan wayan ya zama mana problem. Za ki ɗauki waya, a waya muke ɗaukan darasin aure yanzu, ba gaban malamai ba, ba gaban waliyai ba, ba gaban wakilai ba. When we have problems, sai a kai wa bloggers a ce "Hide my ID." Most of these bloggers ma, in kika duba, ba su da aure, ba su ma san ba me auren ba. They just give you, za su gaya miki aure a baibai, babu aya a ciki, ba Allah, ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki, babu. She will just tell you her mind, her imagination. Kawai abin da za ta gaya miki kenan, her mind, her imagination. In kika ce haƙuri zaki a gidan aure, za ta ce miki you have your right. This is not the era whereby you can be consuming komai aka baki consume. It's not the era, ba lokacin ba ne. She will tell you that. You look for money, ki nema kuɗi. Of course, kafin blogger ta san neman kuɗi, Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta nema kuɗi. Kafin bloggers su san neman kuɗi, mata magabata sun nema kuɗi.
Wallahi kuɗi mai sunan kuɗi, sun nema kuɗi wanda tarihin Musulunci ba zai taɓa cika ba na mata masu neman kuɗi da maza masu neman kuɗi banda Nana Khadija. So baiwar Allah, kafin ki zo ki wani barazana, go and look for money. Amma Musulunci ya gaya mana genuine neman kuɗi na Musulunci, genuine, clean, ba dirty money ba. Wannan shine, you want to be rich by all means, what? Akwai matsala. So abubuwan da ya kamata mu duba kenan. Ki sani babu wanda ya ce Musulunci bai toye wa mace hakkinsa ba. Musulunci ya mana gata, bai toye wa mace hakkinta ba. Musulunci shi ya gaya mana innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat, har ƙarshen aya. Duk abin da aka ba wa namiji a matsayinsa na musulmi wanda za a ba shi hakkinsa, an ba wa mace, an ba wa mace. Ba wanda ya toye miki hakkinki. Nobody is telling you that. A Madina, akan mace guda ɗaya, akan mace guda ɗaya da aka taka mata sutura, aka nemi a wulaƙanta ta, aka yi yaƙi. Aka taka suturanta, a kanta aka yi yaƙi saboda kare mutuncin ya mace. To yanzu ke kika zubar da mutuncin da kanki, ke ne kika zubar da mutunci da kanki kika zubar. So me kike faɗa? When it comes to reality, muna maganar Musulunci, a tsaya da kafanki. You don't even know your religion. Addinin ma baki santa ba, baki zauna kin san me addinin ba. Kin tsaya kina kwakwa, kin tsaya kina manne wa bloggers da su kawai suna neman followers. They just looking for money. Su hanyar samun kuɗin su ne. Ke kuma an zo an ce miki da aure, so sai ki ga kamar tana burge ki. Ana nema raba ki da Allah. Kin yadda ki rabu da Allah in every aspect of it. Tom, manufofin aure, bari mu duba mu gani. Da fatan amarya tana ji kuma ana mata recording. Manufofin aure, Allah Subhanahu wataala yana gaya mana cewa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun. Manufan halittan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu shine kawai don mu bautata masa, don mu bautata wa Allah ne kawai Allah ya halicce mu, ba don mu zo mu zauna mu yi abin da muka ga dama ba. Shi yasa duk abin da kika shuka shi zaki girba. Idan kin shuka masara, masara zaki girba. Babu wanda ya taba shuka dawa ya girba shinkafa, ba taba yi ba kuma ba za a yi ba wallahi. Duk imaninki, duk tsoron Allahnki, duk imaninki, duk tsoron Allahnki, wallahi ba ki saki shuka masara shinkafa ya fito ba, ki saba wallahi. Saboda haka you should know Allah Subhanahu wataala ya haramta wa kansa zalunci kuma ya haramta wa bayinsa zalunci. Duk abin da kika shuka shi zaki girba, matuƙar ki bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Atiullah wa atiur rasul. Ki wa Allah biyayya, ki wa ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyayya, then you have the real result. Abin da kike nema Allah zai baki. Wannan shine magana da gaskiya. Sannan tunda Allah ya halicce ki ne ki bautata masa, ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addini, bai bar kowane gurbi ba sai da ya cika ta tam, ya kama hanya, ya Allah ya ɗauki ransa. A matsayin ki musulmai, akwai malamai wanda dole ki zauna ki bi malamai, ki karanta, su karantar da ke, ki koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mata magabata, ki samu mafita. Aiki da umarnin Allah, aiki da umarnin Allah wajen bin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wataala yana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ya ce masna wa sulasa wa ruba. Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, ya ce fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Ku aure mataye wanda suka fi soyuwa kanku. Allah ya halicci ɗa namiji polygamous, polygamous. Amarya, ki ji da kyau, babanki is polygamous, dangin ku, they are polygamous. That is it. Shi ɗa namiji ko ke kaɗai ne a wurinsa, wallahi is polygamous. Sai dai idan lokacin aurensa bai ba, wani Allah ya rubuta masa, wani Allah bai rubuta masa ba. Amma namiji ko mahaukaci ne is polygamous. Duk namijin da zaki gan shi mahaukaci ne, taɓaɓɓe mahaukaci mai cin kashi a titi, yana tafiya kina ganin shi kashi yake ci fa kina gani, amma idan ya ga mace ya san mace. Na ba da wani misali a nan, ba ina jin a Bauchin nan ne na ba da misali. So wani ne a psychiatric hospital, an kai shi psychiatric, ba shi da lafiya, yana psychiatric. Nurse sai ta sa dangalallen kaya, matsatsen kaya. Yaron ya ganta da ya dinga binta da gudu, yana "Matana, matana," ya dinga binta. Wallahi kafin a kama shi, kafin a kama shi har ya mata a kai, su ma ta yi kafin mutane su zo, su ma ta yi. Ba shi da lafiya, asibiti aka kai shi, amma ya san mace. So you should know, mace kowace da baiwan da Allah ya mata. Da fatan kina ji na, kowace mace da baiwan da Allah ya mata. Matukar kina da self esteem, Kin san me kike yi. Auren kin ɗauke sa a matsayin ibada ne saboda Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wallahi blogger ba za ta rikita ki ba, boka ba zai rikita ki ba, wata tsohuwa da siddabar ba za ta rikita ki ba, because kin nema ilimin auratayyan kuma kin san me yasa kika yi auratayyan, saboda kin san auratayyan zai baki aljanna. Sai ki koma gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki ga yadda ya zama da matansa, ki koya. Ki je gidan sahabbai, ki ga yadda suka yi zama da matansu, ki ga me ake ɗauka a gidansu. Ki sani cewa ba a Nigerian film ake ɗauka ba, ba Indian film ake ɗauka ba, ba Hausa film ake ɗauka ba. All those things we call them copy wrong. Script ake rubutawa, script ake rubuta, a yi acting. Why not ki je ke ki acting, real life acting a gidanki, wanda za ki samu aljanna a ciki kololuwa a gidanki? So idan za a yi, mijin da aka baki ba miki auren dole ba, lokacin na ya wuce. Mijin da aka baki, an baki miji ne wanda kuka yi soyayya da shi, kina so ki zama mace ta gari, kina so ki zama wanda Allah zai baki zuriya ta gari, kina son iyayenki su samu aljanna saboda wannan auren, kina son a samu tsira saboda wannan auren. So what do you do? Kamar yanzu misali Julaibibi, akwai tarihin Julaibib. Julaibibi, tarihi ya nuna cewa guntu ne, wada ne, mummuna. Haka tarihi ya nuna. Ya nemi aure ya rasa. Wata rana sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nemi aure a garin Madina na rasa, na nemi aure a garin Madina na rasa." Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dama ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, "Ina ce aure sunnan ka ne ya Rasulullah?" Ya ce, "Ƙwarai. Wanda ya bi Allah ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ke shiga aljanna." Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Na nemi aure na rasa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, duba, ya duba, sai ya nuna masa wani gida, ya ce, "Ka je can gidan, ka je ka ce in ji na ce ka nemi aure a gidan." Yana zuwa, baban yarinya ya fito, suka gaisa, tunda popular ne Julaibib, an san shi. Ya gaisa da shi, sai ya ce masa, baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ni zo nema aure. Sai baban ya dinga murna murna. Shi Julaibibi sai tunani ya kama shi, ya ce, "A'a, kar fa ya ɗauka Annabi ne yake son yarsa." Sai ya ce, "Fa ba Annabi ba ne yake son yarka, ni ne nake son yarka. Kai wa?" Ya ce, Julaibibi. Bai magana ba, sai ya ce yana zuwa, dan bai isa ya ce masa a'a ba, tunda Annabi ne ya turo shi. Sai ya tafi, ya je samu matarsa, ya ce, "Akwai matsala. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Julaibibi ya nemi auren yar mu wacce wacce?" Eh, can ashe tana ɗaki tana jin su. Ku ga yara da suka san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan an karantar da su haka. Su suna jimami, ta yaya za su gaya mata? Ita ko sai ta fito ta ce, "Mama da baba, na ji Julaibibi ya zo neman aure na, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo shi." Sai ta ce, "Allah yana cewa, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin." Baya daga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari kice kina da wani zabi. Duk wanda ya haka yayi bata bayyane. With that, in Allah ya faɗa haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ya ce ya zo ya aure, to tabbas auren akwai alkhairi. Bata damu ba, aka ɗaura aure. Julaibibi ya tafi kasuwa ya je ya siyo abin daɗi ya kawo wannan amaryar. Sai kawai ya ji ana town crier. Town crier su ne masu kamar shela, mai shela ya fara, "Hayya ala jihad, hayya ala jihad." Yana ta faɗa, "Hayya ala jihad." Sai kawai ya ɗauki kuɗin, sai ya je siya makamin da zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Aka zo ya ɓuya a kasuwa, bai je wurin amarya ba fa. Ya dinga bi, ya dinga bi, ya dinga bi har aka je yaƙi. Bayan an gama yaƙi, yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga gawa ya ce, "Wannan gawan ya yi shahada, ɗan aljanna ne ko bai yi shahada ba?" Ana nan, ana nan, kawai sai ya ga gawan Julaibibi. Sai gawan Julaibibi kuma ga arna a jikin Julaibibi guda bakwai ya kashe. Sai ya juya ya ce wa sahabbai, "Kaman wannan gawan Julaibibi?" Suka ce, "Ya Rasulullah, gawan Julaibibi ne, gawan Julaibibi ne. Julaibibin da ya ɗaura aure biyo mu yayi?" Suka ce, "Ya Rasulullah, biyo mu yayi." Ya ɗaga gawan Julaibibi ya ce, "Julaibibi ya yi shahada, ɗan aljanna ne. Matan da ya aura bai shiga ɗakin ba ma, bai ganta ba ma, 'yar aljanna ce. Babanta da ya yadda aka yi auren ɗan aljanna ne, mamanta ma 'yar aljanna ne. Wannan auren ya yi riba ko bai yi ba?" To abin da ya kamata ki riƙa dubawa kenan a rayuwa.
Abin da zaki duba shine, ba kuɗi ake dubawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa, ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa, because auren na tsira ne zuwa lahira. Auren ana neman abin hira a kabari. Auren ana neman shiga aljanna ne da shi. Ba kowa ake zaɓa ba. Annabi bai gaya mana a zaɓa kowa ba. Wannan shine manufar auren. Wannan ita ce manufar auren. In kin gane, kin san wannan manufar auren, to kin tsira da rayuwarki da mamanki da babanki da danginki akan wannan biyayyan da kika yi a auren, sai ki zauna lafiya, sai a ga an samu riba a auren. Mutane nawa ne a tarihi suka samu tsira da aure, suka samu iyayen suka samu tsira saboda auren 'ya'yansu? Tsakanin da Allah, ba kwa gani yanzu misali idan yarinya ta je ta kwafsa a gidan aure, ana kwafsa, ko mijin ya kwafsa a gidan aure, ango da amarya suka kwafsa, sai ki ji ana, "Kai, wannan ango ba shi da tarbiyya, wannan amarya wallahi ba ta da tarbiyya." Wa ake zagi? Ba iyayenta ba? Iyayenta ake zagi. Amma daga zaran an same su da tarbiyya, "Kai, wannan yaro ya sha tarbiyya, wallahi yarinyar nan ta sha tarbiyya," sai a ga ana mutunta su, ana kimanta su, ana daraja su saboda an same su da tarbiyya. Abin da ya biyo shine aure yana da karya sha'awa. Aure yana karya sha'awa. Yau mun waye gari, mun waye gari wacce aka mata aure ta Allah ya raba ta da zina. Wadda ya yi aure, Allah ya raba shi da zina. Duk abin da zai yi na mu'amala a cikin aure, Allah zai rubuta masa lada. Sai a rubuta masa lada. Ya yi dariya da matarsa, ya buɗe haƙora, a ba shi lada 10. Kowane haƙori ɗaya a ba shi lada 10, a kankare masa zunubai 10. Haka ita ma matar, ta ɗauki rigarsa ta wanke, a rubuta mata lada. Ta share ɗaki, a rubuta mata lada. Ta yi girki, a rubuta mata lada. Ya siyo abinci, a rubuta masa lada. Ya siya mata sutura, a rubuta masa lada. Ya mata dariya, duk abin da su je ziyara, a rubuta masa lada. Kowanne lada suke samu. Kuma a ɗaura auren, a ba su rabin addini da ango da amaryan. In an ɗaura auren, dukkan ibada, ba ibadan da ake ba da rabin addini sai aure. Aure ya yi riba ko bai yi ba? Biyu. Na uku, aure yana da cikin abin da yake kare mutuncin ma'aurata. Da ka ɗauki sadakan naira miliyan ka je ka bayar a wuri, gwara ka ba da miliyan a gidanka. Albarkan gidanka ya fi wanda zaka ba duk wanda zaka bawa. Aure yana kare mutunci. Idan kika ga yarinya kankanuwa yanzu misali tana tafiya, wani ya nema ya mata rashin mutunci, buɗan bakin da za a ce matar aure ce, ana cewa matar aure ne, sai kiga ana darewa. Amma wallahi duk kuɗinki, duk motarki, duk gidanki, duk ofis ɗinki, duk mukaminki, duk siyasarki, daga zaran an ce baki da aure, sai kiga kowa yana nema keta miki alfarma. Kawai auren, a ce kawai kina da aure, wannan leman auren a mutunci ne, kima ne, daraja ce. Sannan aure, kun taba ganin wanda ba shi da aure namiji an ba shi limanci? Ba za a ba shi limanci ba. Ba za a ba shi limanci ba. Babu yanda za a ba shi, ba shi da aure a ce an ba shi limanci. Duk ustazancinsa ba za a ba shi ba. Saboda auren akwai abin da yake karewa, domin yana ƙara wa mutum hankali, yana ƙara wa mutum nutsuwa, yana ƙara wa mutum sanin ya kamata. Medical ko a asibiti, medically, in aka fice cewa mutum yana da matsala yau da gobe, farko abin da ake tambayar shi, yana da aure ko ba shi da aure? Rashin aure yana cikin abin da yake affecting ɗin ƙwaƙwalwa, medical itself. So aure ba abin yarwa ba ne. Abin da ya biyo baya, aure na hana yada alfasha. Yau da iyayenmu me suke yi? Yaro yana da ɗan shekaru, me ake lokacin? Yanzu an zo an ce a'a, is against the law. Amma zina, luwaɗi, maɗigo is not against the law. Abin da ya kamata fa mu gane, kullum ina jan mana hankali, aure baya hana karatu, karatu baya hana aure. Na san wata professor, kullum ina misali da ita, ta yi aure tana SS1, yau professor ce. Tana zuwa makaranta, 'ya'yanta na zuwa makaranta, tana zuwa, tana da makaranta, ya buɗe katon makaranta Arabic da na boko. Da na boko. A SS1 aka mata aure, SS1 aka mata aure, ta kai professor level yanzu. Kullum na misali da ita, ta kai professor level. So idan kika kai aure misali, by the time kika kai aure, za a ce ba za ki aure ba. Za a yi signing, a ce za a yi signing, a yi alkawari. Iyayenki in sun san me suke yi, A miki aure ne saboda a tara miki, a nema miki mutuncin ki da kima ki da darajar ki. Wannan shine a maimakon a sake ki sakaka, a sake ki saka. Kuma idan kika yi auren, ana aure ne namiji mai hankali da zai bi ki, je yana bibiyar ki, ba wai a sake ki ba. Yau problem da muka samu shine da iyaye da yawa suke tsoro shine problem da aka samu, za ki tafi makaranta, komai aka baki, nobody will go after you. Kullum ina faɗa, tarbiyya baya karewa sai ka mutu. Tarbiyya baya taba karewa wallahi sai mutum ya koma ga Allah. So that is just the plain truth. Tarbiyyar namiji ba zai kare ba, tarbiyyar ya mace ba zai kare ba. Mun sake saka yanzu, ba gashi ba mun ce ƴaƴanmu sun kai tertiary institution, mun sake su, muna ganin ustazai ne, mun sake su. An jima sai a samu badala cikin ustazan. Ba shine ba? Ke tunanin ki shine yarki wai ta haddace Alkur'ani, a'a, ai ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. At the end of the day sai a samu abin da suke yafi na kowa. Sai mu dawo mu ce a matsaloli, a an yi kaza, an yi kaza. For what reason and what purpose? So muna magana ne na masu hankali, mu sani in every aspect of life, duk abin da ka taka, ka taka, ka san in ka taka kaya kafanka, in kika taka Dunlop kafanki. Sannan aure yana yawaita zuri'a. Aure yana yawaita zuri'a. Cikin masifan da muke samu yanzu ba iya haƙuri a aure shine kin aure shi, Allah ya ba shi aikin gwamnati ko yana da sana'a, yana da daidai gwargwado, zai iya ciyar da ke, shayar da ke, sutura da ke, amma kina zuwa aure sai ya baki conditions. Saboda yanzu mun riga mun zama damuwa. Kina zuwa condition zai baki. Condition din da zai baki shine zai gaya miki cewa ni ba na son 'ya'ya sai mun kai shekara 5 ko 6 kafin mu haihu. Za mu yi shekara 5 ko 6 kafin mu haihu. Idan kika zo, daga zuwanki ba a san ko ke mai aihuwa ba ce ko ba mai aihuwa ba ce, ko kuma immunity ki lafiyayye ne ko ba lafiyayye ba ne, mahaifan ki lafiyayye ne ba lafiyayye ba ne. Me zai yi? Sai a je a dankara miki Implanon ko a fara baki pills kina sha saboda ba a son a haihu. Ke kuma kina ganin soyayyansa idan ya kwabce miki, ya kubce miki har abadan abada a rayuwa, kin shiga uku kenan, an samu matsala. Saboda haka ke ba za ki yadda ya kubce miki a rayuwa ba, because he's everything in your life. Kin gwammaci ya dinga danna miki allura, ya je ta daddanna miki allura, daga kin yi ciki sai a je a zubar. Yanzu haka na san wanda an zubar da ciki, ciki biyar, ya kai ta China, ya je ya ajiye ta, ta yi ciki, yanzu ta ce ba zai rubuta ba, ba za a zubar da ciki ba. Ya ce ya fara cewa wai suna so su kashe shi wasu samu gado. Ko aihuwa ba ta yi ba fa, an zubar da ciki biyar, amma ya kuma yana da mata uku kuma suna haihuwa. Ita wannan ya auro ta don jin daɗi, kuma iyayenta suna da rai kuma sun yadda. Ke kina ganin wannan ba zai hana haƙuri a gidan auren ba? Za a zauna? Dole wannan auren ya mutu ai. Za a zauna wannan auren? Ba zai yiwu ba. Kina buƙatan 'ya'ya, kina buƙatan 'ya'ya. Already shi yana da 'ya'ya, ke ne yake nema ya cuta, ya cuce ki, kuma kin yadda. Yaran mu, before you knew it, sun tafi sun je family planning, baki sani sun yi ba. A kai ki asibiti a zuzuba da ciki. Na rantse miki da Allah, ran da kika samu matsala, wallahi ko ke gidan uban waye, koran ki zai ya je ya ɗauko mai lafiya ya kawo. Idan ba selfish interest na maza ba, in ba selfish interest na maza ba, ya je mana, ya je. Maza ai suna yin su ma su je a yi mana. Me yasa ba zai yi ba? Sai ya kashe ki. Iyaye na zaune a gida, ba za a mata huɗu ba, sai mu ce muna jin kunya, ba za a gaya mata ba. Duk namijin da za a auren masa ya, is high time yadda ake zuwa a yi tests a asibiti a gaya masa. Mu dangin mu, zuriya mu masu haihuwa ne, masu haihuwa ne mu. Ba a ce kai ta haifan yara galala a gari wanda ba za ka iya musu tarbiyya ba, amma ɗa guda ɗaya a sa miki kahon zuƙa, a fara cewa ni dai I do not plan for the child, I do not plan for the child, you have to abort the pregnancy. Idan ba haka ba za ki ga bacin raina. Sai ka ce bacin ran Allah subhanahu wataala. A'a, wallahi kin shiga uku, na gaya miki, I'm going to punish you, you will not eat in my house, you know, kaza kaza. Sai ta riƙa cewa wani ya ce mata wai zan mai da ke ƙauye. Ƙauyen ba shine aka ciyar da ita, aka shayar da ita ƙauyen su din ba? Daga ina ka ganta? Ba ƙauyen ka ganta ba, dan ta fito Abuja. Na ce ki je ƙauye a maimakon ki je ki saba wa Allah ki koma ƙauye. Da ya ga ta insisting, ai ba barin ta yi ba. Wai sai a tsorata ka da haihuwa, a tsorata ka. To iyaye ya kamata ku sa ido akan yaya. Majority ciwon da 'ya'yanmu suke yi, wallahi part of it because abin ya zama yanzu ruwan dare gama duniya. Abortion, abortion, abortion ya zama ruwan dare gama duniya. Kashe 'ya'ya ake yi anyhow. Ya kamata mu sa ido. Idan yanzu iyaye suka ji wannan, duk yadda take son shi, in sun find it out cewa haka take yi, ko ana son auren, wallahi wani uban kai kotu zai, dole a raba auren.
So haƙurin ba zai yiwu ba a irin wannan position ɗin. So amma idan aka gaya masa reality, ga reality, ya san Allah da ma'aikin Rasulullah sallallahu ba koyan Yahuda da Nasara bane ya ja mana. Amma ya zai ce ba za ta aihu ba? Sannan mu zamanto masu san abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake so. Mu zamanto masu san abin da Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam suke so. Idan har muka tashi haka, to tabbas akwai mafita a rayuwarmu. Wani irin mafita? Let's give an example. Mu duba mu gani lokacin da Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ibada a kogon Hira. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya fara zuwa da farko, da ya mamaye shi ya ce yi karatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai iya karatu ba. Da ya tashi dawowa, bai je wurin abokinsa ba, bai je gidansu ba, bai je ko ina ba, dawowa gidansa saboda ya san yana da mata mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana da mata da yake da nutsuwa da ita, yana da mata da ya yadda da ita, ya yadda da kalamanta, yana da confidence akan wannan matan. Mata nawa muke ake da confidence akan matan? Guda nawa? Guda nawa? Ke in an yi magana, magana mu kenan kullun so 10, sai ki jana cewa, "Ke da Allah mazan nan." Su ma mazan su ce, "Ke da Allah matan nan." Shikenan, haka muka rayu. Ba yadda, ba amana, ba gaskiya. Haka muke rayuwa, haka muke rayuwa. Kullum kina gani, eh, in ya saba wa Allah, ke ma ki saba wa Allah. Ya kamo hanya ya zo, magana ta masa, kirari ta masa, ta gaya masa, "Kai, Allah subhanahu wataala ba zai taba cutar da kai ba saboda kana da gaskiya, kana da amana, kana da tausayi, kana son marayu, kana da kaza, kana da kaza, har ana kiran ka amintacce saboda halayyarka na kirki. Allah ba zai tozar da kai ba." Ta bashi confidence, ta bashi ƙarfin gwiwa. Mata kenan. Yana ta sai ta ce masa, amma tana da wani ilimi, tana da wani ilimi, saboda uncle ɗinta was a Christian, Christian ne orphan. Tana da wani ilimin littafi. Sai ta ce masa, idan har mala'ika ne, in dai mala'ika ne, baya son gashi a buɗe. In dai aljani ne, shi yana son gashi a buɗe. Kana ganin abin yanzu ko baka gani? Yace yana gani. Kana gani ko baka gani? Yace yana gani. Ta ce to shikenan. Sai ta cire dan kwalin kanta. Tana cire dan kwalin kanta, ta ce masa, kana ganin sa ko baka gani? Yace baya ganin sa. Sai ta ce masa mala'ika ne. Ke wani ilimi kike da shi na alkaki da dabino? Gida baki iya magana ba, sarrafa mage baki iya magana ba. Idan an ce ki ba da haƙuri, you can't do it. Ba da haƙuri ba ya ki. To ka yi haƙuri, ya ka ke yi ai. Sai ki koma ko ki juya baki ka kina masa wani iri a baya. Haƙurin ma ya gwammaci kar ki ce masa ki haƙuri, saboda ko faɗan haƙurin ma yana ɓata masa rai. Baki san yadda zaki bi da mijinki ba. Wata ƙawa sai ta zo miki ko blogger ta ce miki ba a fa roƙon maza, ba a roƙon maza. Haka za a gaya miki. Ke kuma ibada kike yi, a hana ki ibadan. Haka za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kwatan ma mata yancin su, shi ya kwatan wa mata yancin su. Kuma an ce ki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, kin ce ba za ki bi ba. Ni am educated. I am educated. I know my right. You can't just bluff on me and get away with it like that. Ba za ka yi ba. Ba fa duniyan jahilci muke ba. I am educated. I went to the university. I have my first, second degree. You can do nothing to me. Kina ta sai ka ce ɗanki. And you think that will shake him? You think that will shake him? He's a man who will ever remain a man. Ko mun ki ko mun so, is a plain truth. Ba sallar dare ma ba ka yi. Ke ba za ki sadaka na kirki ba. Sutura a matsayinki na musulma ba za ki sa ba. Idan an zo karatun Qur'ani ba ki iya ba. Ba abin da kika iya. Ina ba da misali, yanzu ba ga Ramadan ta kusa ba? Sai ki ga mata an canza akala. Dukkan mu yanzu mun je Central da Wunti ana ɗinka hijabi. Hijabin da za a je watan Ramadan, watan Allah zai kama. Sauran watannin ba watan Allah bane. Eh, ba watan Allah bane. Ki ga an je an goge. Na ba da wani misali na wani malami wata rana. Limami ne a wani masallaci. Da ya ka zo za a sha ruwa, sai wani makocinsa ya gayyace shi shan ruwa. Da ya zo shan ruwa, ya zo shan ruwa, sai ya ɗauki Alkur'ani mai girma. A gefen inda ya zauna zai sha ruwan, matar ta ajiye kuɗi a wurin. Sai ya ɗauki kuɗin. Yana ɗaukan kuɗin, sai ya buɗe Kur'ani, sai ya ajiye a cikin Kur'ani. Da ya ajiye kuɗi a cikin Kur'ani, sai ya zo ya tafi. Da ita ne da mijinta, basu da yara. Da ita ne da mijinta da liman.
Kuma liman a wurin ya zauna. So automatically da aka zo aka nemi kuɗi ba gani ba, mata ta ce liman ne ya sace kuɗi, miji ma ya ce liman ne ya sace kuɗi. Aka buga aka rawa, sai ta ce, "Wallahi wannan liman, kun san mata, wannan liman din ba mutumin kirki bane, kar ka sake zuwa wannan masallaci." Ya ce, "Eh, gaskiya ba zan ƙara zuwa ba." Liman da sata, bai ƙara zuwa ba. Da aka kusa Ramadan, sai ga zai wahala, tun da gashi makocin masallaci, yaushe zai riƙa tashi ya je wani guri? Sai ya ce mata, "Kai, gwara mu yafe ma liman ɗin nan, koma masallaci." Eh, amma dai kuma ka gayyace shi ya zo gidanmu mu gaya masa abin da ya manta. Ya ce eh. Aka gayyace liman ya zo, suka gaya masa, liman ya sa kuka, kuka yake. Su sun ɗauka yana kuka saboda yana da na sanin ɗaukan kuɗi ne. Sai ya zauna, sai suka ce, "A ba wai mun gaya maka dan mu tozarta ka bane, mun gaya maka ne kar mu riƙe ka, kaza kaza." Sai ya ce, "Ba kuka nake dan kuɗin ki ba." Sai ya ce, "Ina Kur'anin da yake nan lokacin da na zo ɗin nan?" Sai ta ce, "Gashi." Aka ɗauko Kur'ani, ƙura jab. Aka goge Qur'ani, aka goge Qur'ani, buɗe Qur'ani, ya ce, "Ga kuɗinki. Abin da yasa nake kuka, a ce shekara sur mace bata buɗe Qur'ani ta yi karatun Alƙur'ani ba. One good year." Guda nawa? Da yawa muna nan a nan. Ina kika fito makaranta, ina za ki makaranta? Tsofe zaki, ai tsufa baya hana neman ilimi, amma yana hana ki neman ilimin addini. Ki zo ki sallah, a ɗaga miki riga ka za ki zo ki sallah. Ɗaya daga cikin abin da zai kai mutane jahannama menene? Rashin sallah. Ɗaya daga cikin abin da zai afka mutane jahannama, wallahi, sallah. That we should know. Ke sallan ki ba mai kyau ba, abin kunya. Qur'ani yana da izu 60, a ce ke baki iya komai a Qur'ani ba, ba abin da kika iya. Sadakan ma kina yi na gulma. Za ki ba da kyautan sutura, sai kin nemi wanda ya yage, tana ɗaukawa za ta buɗe sai ce tar. Kina fitowa kuna yi, ai kin san ta yadda na ba da suturu 10, na ba da wallahi 20, na yi sadaka. Sadakan ƙarya, sadakan ƙarya. So these are things. Azumi ya yanzu muna ganiya, azumi ya kunno kai. Ki fara gyara tsakaninki da Ubangiji, wallahi. Ki fara gyara tsakaninki, halayyarki da ba shi da kyau ki gyara shi. Maƙotanki, mijinki, ƴaƴanki, kishiyoyinki, ki gyara mu'amalanki da su wallahi. Dukkan mu nan ba mu san za mu kai Ramadan ko ba za mu kai ba, amma niyyarki na alkhairi da gyara halayyar mu shine zai sada mu da Ubangijin mu lafiya galau. Bashin da ake binki, idan baki da shi, ki je ki roƙa, ki roƙe su, ku rabu lafiya. Ki mai biye biyen bokaye, ki je ki nema tsarkin zuciya, ki rabu da wannan halayyar. Masu biye biyen maza, masu maɗigo, wai mu sani cewa mutuwa wallahi ba ta notice, mutuwa ba ta notice. Bal insanu ala nafsihi basira. Dukkan mu nan mun san abin da muke daidai, mun san wanda muke ba daidai ba. Muna ganewa. Sannan kulli yaumin mu zamanto masu yin daidai, mu roƙi Allah ya karɓa daidan, ya raba mu da yin ba daidai ba, ya sa mu a layin masu shiga aljanna. Sannan nutsuwa da soyayya da tausayi aure yake sawa. Aure ba hargowa ba ce, kowa ake zaɓa a matsayin sa na ɗa namiji ba. Aure life contract ne. Kar ki ga kamar yanzu 'yan mata kina nan kawai kina ganin sa yana damun ki da daddare, ya ta uban damun ki da daddare. Wallahi na kasa, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ko zina kai da namijin san namiji a waje, ko zina kike da shi, ran da aka ɗaura miki aure, na rantse miki da Allah baƙo ne a wurin ki. Zina, ki je ki zina da shi 24/7, ku tare a hotel. Ran da aka tsaftace, aka ce an kulla aure, an yi shaidu, an ba da sadaki, na rantse miki da Allah baƙo ne a wurin ki. Za ki ga rayuwa ta canza. Ki duba ki gani, that's just the problem. Shi yasa ba mu san logic din ba, ba mu kuma san bin Allah ba. Shi yasa whenever ka daura, sai ki ga kamar you don't resources da yake riƙe a wata idan ba mu san manufar ba. Abin da kawai za ka da mutumin ya ce duk munafiki ne, munafiki ce eh ki wannan da gwamnati sai mai masa dole shaki ki yara sai kamata iya mata su. Kin ga maza cewa an daura aure ne ya zubar da sanewa ran farko idan kika yi ciki, in aka samu mai amai da zazzaɓi, wata asibiti za ta ƙare. Daga ya ga ya fara cire kuɗi yau, gobe sai ya tsane ki. Ya ɗauka zai ɗauke ki kuna yawo, kin kafa ɗan kwali a nan, gashi a sai da kin rata gyale, kuna kwas a titi, kowa na kallon shi ya ce matarsa ta yi kyau. Adda yus ɗin banza da wofi. Eh, ana yawo. Ya ɗauka wannan ne. Da ya ga amai, bai shirya responsibility haihuwa ba.
Daga nan sai ki ji ya fara zage-zage, an fara tashi. Bai san wannan ba. Hormones ɗin mace kawai tana haila, abubuwa na canzawa a jikinta, bai sani ba. Ba abin da ya same shi, shi bai san wannan ba. Wata mata hailanta idan zai zo ta dinga fada, wata kuka, wata haila ne kawai wallahi ta dinga tofe-tofen yawo da amai. Tofe-tofen haila kawai za ta yi, amma yawu da amai, wata fada za ta yi ta yi, kwai halittanta ya canza. Maza nawa ne suka san wannan a auren? In za a aure da su, guda nawa aka karantar da wannan? A'a, idan tana da ciki, yanayin cin abincinta yana canzawa, sai haɗa ta da uwarsa. Ke akan ki aka fara aihuwa? Mama na ta haife mu mu 12, mu 12 wallahi ta haife mu. Ko tufar da yawu ba ta yi. Ke ƙaryar banza, ƙaryar wofi, sai kwaɗayi. Hubububu hubububu, baya so ya cire ko sisi. He's not ready for it. Kuma mamansa maimakon ta gane cewa mata sun bambanta, sai ta ɗaure masa gindi, sai ki tana cewa tana wallahi matan kan nan san jiki. Ta fiye son jiki. Sai ga yarki nan kullum ana sa mata ruwa a asibiti ita ma. Ita kuma me take so kenan? Kai take so ba jiki ba? That's just the plain truth. So let's face reality. Dukkan mu nan mata ne, mu muka haifa mata, mu muka haifa mazan. Auren mu na mutuwa. It's high time mu san akwai abubuwa da ya kamata a san a aure. Mu riƙa ɗauka a maimakon wannan diploma ɗin, mu riƙa ɗaukan ƴaƴanmu muna kai su ana musu lectures ɗin auratayya, maza da mata, kafin su yi aure, mu san me muke ciki. The earlier the better for us. Ya kamata mu sani. A'a, yarinya an je an mata fridge, an mata TV, gado sai ka ce na aljanu. Yarinya ba ku san ɗakinsa ba, ba ku san ƙarfinsa ba. An jera masa gado guda, ke ba ki sani ba. Kawai dan a ce wai an yi kaya na riya, kullum a riya za mu kare. An yi gado guda uku, royal bed, waye waye. Miji yana nan sakatare ne a local government, yana local government. Eh, an je an tara wannan, an tara wannan, an zo an nuna gida ciki da falo, karfinsa kenan da zai iya ce da ita halal. Kun ce bai yi ba. Daga nan an biya kuɗi, an biya musu kuɗin haya miliyan 2.5, miliyan 3. Sai gobe a zuwa ce kuma an zuwa tashe su fara sayarwa, ku ce barawo ya sai da ka. Ina zai sa kayan? Ina zai sa kayan? Wai dole sai an mata kaya, dole sai an mata kaya. Sai da kayan mana ku bata jari, sai da kayan ku siya mata gida mana, sai da kayan ku siya mata wani abin da zai mata amfani nan gaba mana. Banda lalacewa kawai sai dai mu ta jeran katako. Wasu fa na gansu nai, na je gidan da ko taliya ta expire tana ɗaci. Taliya, kina cin taliya tana, to an kawo ta kayan jere, kayan gara, tirela tirela. Na je wani gida mun ƙirga falo, wallahi billahi, kuna jin rantsuwar musulmi, sai da muka ƙirga falo 29, 29 falo. Dan Allah, ko falo biyu aka miki, ya zaki da shi? Wani irin gida ne wannan? Wani irin gida ne falo 29? Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Kuma baki natsu kin bi auren ba. Ke kuma idan kika je gidan, sai ki je kina kan wallahi aure ai sai gidan ummani. Wallahi kin gajere tabdija, in gaya miki akwatunan ta yanzu an zo, ba gashi ba, shi yasa ake ana talakawan aure, ba gashi ba. Za a zo yanzu za a kawo kayan jere, kayan jere fa za ya za mu yi haƙuri mu zauna a auren ma. Sai kin rufe idan ki, kin ji tsoron Allah fa. Wallahi baba, ki rufe idan ki ji tsoron Allah, ki tattara tarbiyyar ƴaƴanki, ki samu ta gaya musu Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An zo an zauna, an zo an jera akwatina nan, akwatina 100. Wani hauka ne wannan? Wallahi sai 'yan Najeriya. Ni ban taba ganin inda ake irin wannan auren ba sai a Najeriya. Ban taba ganin inda ko Larabawa abin da suke shine suna ba wa gwalagwalai ne mahimmanci. Gwalagwalai suke ba muhimmanci. A je a ajiye raw gold, a ajiye shi a banki, kin san kina da kuɗi. Ta atamfa me zai miki? Baki sa dai, wallahi baki sa ki sa sutura 10, duk ƙari ƙaryanki ne a sa uku ko huɗu a rana. Duk ƙaryanki uku ne ko huɗu. Wannan shine wani lokacin in kin ciki ma kin manta da saura. A to fiska ya zama kamar nawa cucu kala ba can kina tofe tofe, wankan ma wata sai ta yi sati ba ta yi ba wallahi. To an ɗaura ribbon an ajiye, an kawo motar drinks an sa, an zo an sake, mutane sun taru kamar yadda muka taru a nan gurin, an zo kuma an cici abinci, wai an zo karɓan kaya. Yeah? Ke yar talakawa kin je, yaran mu sun je sun fara tunani in ba irin wannan ba ba za ta yi aure ba. Ke rufa kanki asiri wallahi. Yi an je an jera, sai ki ji ana raba jaka kuma, wai an je fa karɓan kaya, wai ana raba jaka.
Wannan ma ana congratulations. Eh, ana raba jaka. Mutanen mu kenan da copy wrong, we can copy wrong. Ki tabbatar da kina alfahari da abin da Allah ya baki, kin gode Allah. Abin da Allah ya baki shine naki. Banda a Najeriya ba irin auren mata taimaki a musulunci. Muna da gata, mu iyaye ne wanda bakinmu yake faɗan alkhairi, wanda da ikon Allah muna daga cikin masu rauni wanda idan mun yi addu'a Allah yake karɓa. Mu sani cewa Allah Subhanahu Wata'ala ya fitar da mu a duniyar jahiliya. Muna ilimin addini, muna ilimin boko, muna ilimin sana'a, muna abubuwa da dama da zai amfanar da mu a rayuwa. Haka ne, Allah da kanshi shi ya ce wa karramna bani Adam, karrama dan Adam. Dole mu zauna da haƙuri da juriya da sanin darajar mutum da kimar mutum da martaba mutum, da martaba mutum. Idan ka sani wannan, kika gane cewa wani saboda mutuncin ki da kimar ki zai aure ki. A lokacin kike shan wahala, ƴan matan mu su sha wahala su yi relationship din ba. A'a, mutuncin ki ne wani kawai zai gani ya ce ni na ga yarinya a gidan su wacce, dan Allah taimake ni a nema min ita dan na ga tana da mutunci. Saboda me? Saboda iya maganan ki, sanya suturan ki, mu'amala da mutane, kawai sai ki samu miji. Amma yanzu har cewa ake, ke da auren ki ya mutu, me ya haɗa ki da niƙabi? Wallahi ba wanda zai ganki, wallahi da niƙabin ki Allah zai fito da miji, sai ki ji ta ina ya fito. Ita ko mai bazar bazar da fitat ɗin nan har ta zo shekara 35, 40 ba miji. Haka ne, saboda ta yi mummunan zato wa Allah. Haka ne, that's what the friendship. Kuma duk yadda zaki, kar ki bari ya lalata ki. Don Allah, wannan wayoyi da muke gani akwai masifa da bala'i a ciki. Ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara tsoron Allah. Rayuwa fa, idan kuka lura wannan shekara, ku duba ku ga inda ake mutuwa, ku ga inda ake accident, mutane 10 sun mutu, ki ga biyar. Ranar na je Gombe, ina dawowa da safe wani rana, bana mantawa, sai da na ƙirga motoci a accident 17 kafin iso garin nan. 17 ina kirgawa, gabana na faɗuwa, na ce kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya isha mutum jarabawa, banda wanda suke mutuwa a daki. Tun kin san ana tafiya, tun record na tafiya, kakannin kakanninmu ba sa nan. Wata rana in less than no time za mu ga dukkanmu nan ba ma nan. Har yanzu ba a yi tashin kiyama ba, da masu shekara 10,000 suna ƙasa, ba a yi ba. Kuma ke baki tanadi abin hira a kabarin ba. Mu'amalar ki da mijinki zero, da makota zero, a kasuwa zero, da yayanki zero, da kasuwancin ki zero, a class zero, komin ki zero. Kin kulla da boka, shine babanki, shine mamanki, shine kakanki. Kuma kullum addu'a ake yi, abubuwan kuma ƙara taɓarɓarewa yake. Banda yanzu haki ga wai mata da aure wai tana da saurayinta a wuri. Ah, ni kan aikin san yanzu I don't waste my time. I cannot waste my time akan namiji. Kaza kaza. Saban Ubangiji yana burge mu. To wallahi mun zo kan gaban lalacewa. Mun zo kan gaban lalacewa. Sannan abin da nake so mu sani shine, cikin ɗan abubuwa kaɗan da za mu sani, mun san dai mace a lokacin jahiliya. Yaya?
Wata ta ce kayanta gashi nan watan ta 4 da aure duk ya kasa mata.
Na'am.
Maganan kaya da kika yi.
Kaya ya kasa mutum.
Kayan sawa da kika yi magana, wata ta ce gashi nan wata 4 nata duk ya kasa mata.
O, shi kake son cewa wai na tuna wai na yi magana kaya, wai mace ta sa kaya a wata 4 kaya duk ya kasa mata. Wai shi ne.
Lefe da kika yi, wata ne ta yi, ta ce
Ok, wata ne ta yi, ok, wata ne ta yi question online. Wai menene? Ban ji ba.
Kayan, ta ce yanzu suna maganan lefe da ake na alfahari.
Na'am.
So yanzu ita gashi nan watan ta 4 da aure, ta yi kiba, amma kayan duk sun kasa.
Wata ne yanzu bayan mun yi magana, yanzu ba muna magana ba, ana program din online. Sai wata ta ce, Malama Juwairiya, na yi magana akan cewa wata 4 misali sai a sa kaya, an ɗinka kaya kuma ya zo ya yi yawa, ta rasa. Sai ta ce duk ɗinkunan da ta yi wata 4 yanzu ba ta iya sawa. Shine ta faɗa yanzu. 4 months an gama. Yanzu ita ma karan kanta kenan, amarya ce, gashi ya dame ta, ita ma tana magana.
Online ne take magana, ta ce wata 4 yanzu duk ɗinkin da aka mata ya kasa mata. To ba za ta sa ba, kuma ba za a siyar ba, kuma ba za a kyautar ba. Sai a ce yadin an siyo daga Ingila, daga America, ba za a kyautar ba. Haka muke yi, ko ba ka ba ne? Yanzu a cikin yadda ake yi ma encouraging din aure, yanzu misali, a yana daga wani lugga na auratayya ko kuma lugga na zaman lafiya. Wani lokacin ba sai kin ce wa mijinki ma kun yi shekara ba. Kullum yau muna ba wa amare yanzu shawara, idan za su ki ɗinki, ki ɗinkin da za ki sa bayan aure. Muna ganewa? Bayan aure in kika yi ɗinki, ran da kika cika shekara 1 ma za ki iya sa ɗinkin. Idan aka zo, mijinki zai zo ya duba ya gani, a za ki sa ɗinki, ki gyara, ki bafe. Mun gane wannan? Sannan wani irin gudumawa ne mace take bayarwa a cikin wannan al'umma? Wani gudumawa kika bayar? Ni wani gudumawa na bayar? Wani gudumawa muka bayar cikin wannan al'umma? Yau dai mun zauna mun yi magana dai tsakaninmu. Yanzu misali, mun ba wa juna shawara. Matsalolin nan karkab mun san su, matsalolin rashin haƙuri da juriyar nan mun san su. To wani irin gudumawa ke zaki bayar, ni kuma mu bayar? Wani irin gudumawa? Abin da ya kamata mu tambayi kawunan mu kenan. Wani gudumawa amarya da take zaune a nan ita ma wani gudumawa za ta bayar? Dole mu ba da gudumawa. Da iyayenmu da kakanninmu sun kasance masu ba da gudumawa. Mun sani duk wanda ya je keɓe gida a jeji shi kaɗai a gefe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma yana tarayya ne da aljanu. Da farko, zumuncinmu ya lalace, zumuncinmu ya lalace. Za a yi bako yanzu, ruwa wannan da za mu ɗauka mu bayar, zuwa wannan da za mu ɗauka mu bayar, ba ma iya bayar da ruwan. Za a zo gidanku ne, idan kina cin kaji ko kun dafa abinci mai daɗi, sai a ɓoye a kicin an gwammaci a zauna wannan da laruran kafin a fito da abinci. Wuyar amarya da mun sani, wata 1, wata 2, wata 3 kafin ki fito a gida, wallahi an ga wuyanki ya cika, kin yi dirje, kin yi fitan amarci, an san la wallahi kin yau yau kwana gidanki. Amma yanzu wata 7, shekara, sai wuyanki kamar lema, kin lalace, ba kyan gani, tsabaragen yawo. Za a je lokacin da ake kamu, an ce za a yi kamu, mun san kamu ba irin wannan dan iskan kamun da ake, dan iskan kamu ne. Mu faɗa mu sake faɗa, dan iskan kamu ne, dan ba al'adan Hausa Fulani ba ne, ba al'ada ba ce ko da bakin wasa. Kamun da za a sa abokanan ango su zauna, abokanan amarya su zauna, ba ɗaura aure bai kama ta suna rawa. Wani kamu ne wannan? Wani kamu? Ta ci kwalliya tsirara, ba mamanta a buɗe ta zauna, ta sa fitted, ana ta dariya, kuma ana kamu, wai kuma zai aure ta, wai ana kamu. Kamu ai a Hausa, a culture Hausa Fulani, idan an yi kamu, yarinya ba ta fita kenan, ba za ta fita ba kenan, ba za ta fita ba. Buɗan kai, kulle yau ina faɗan abin da ake nufi da buɗan kai. Buɗan kai, ana yin buɗan kai ne saboda dangin miji, dangin maman shi, dangin baban shi, makota da santa ba, a buɗe mata kai su santa, saboda kunyan da Allah ya ɗora mata, ba ta bin hanyar gidansu. Yanzu birthday gidansu tana nan, kafin a ɗaura aure birthday tana nan, ta san yayun gaba ɗaya, ta san kannin gaba ɗaya. A asibiti, mama na asibiti, ta riga kowa kar dafa abinci ta kai asibiti, ana nan tana zaune a asibiti. Ai budurwan Salisu ne yayi. Allah sarki, Allah sarki, ya gida lafiya kalau baba, ido wi akan uwar miji. Kuma an zo an jima an rufe mana ke, wai buɗan kai tana kaka, wai wata wai za a kai ta ɗakin miji, za a kai ta gidan aure, PPP, za a kai ta gidan aure. Sai kawai sai tana ta, ni wallahi ni sun mana kwatancen, ni na manta fa, ni na manta. Aka tsaya dugun dugun, ta ce baba ga hanyar can. Eh, yaran mu na yanzu, eh, ko kin sani ba za ki shiru ba, ba za ki shiru. Ta ce baba ta can ne fa hanyar, wancan hanyar za ku bi, ba nan ba, nan za ku bi. Eh, ta nuna ba baba, ta ce to, ta nuna. Ko kin sani za ki nuna? To problem din yanzu kenan, shi yasa event din ma ya lalace, auren ma karan kansa ya lalace, ya lalace. Wannan shine ko a lokacin jahiliya wallahi ba irin wannan abubuwan ba a iya yi. Sai a zo auren ba kunya, ba haiba, ba daraja, ba kima, ya lalace. Kuma mun ki. Shine nake faɗa yanzu, wani contribution ne? Kana ce kina gulma, amma kina gulma a ɗaki, kina sa musu ido, kina kallo, kina asibiti, kina asibiti. Yanzu na gaya mana, a asibiti wata nurse da ta kira ni ta ce, "Malama Juwairiya, kuma da hankali, muna zaune a asibiti sai mu ga mutum ya zo kamar da matan shi, ki gansa ta yi sutura mai kyau kamar mata da miji, su zo zubar da ciki, amma budurwan shi ne, budurwa ne, sun zo zubar da ciki." Ya ne zaki zauna nan. Na je na yi wani case yanzu, ɗazu na zo na sako garin nan da safe, ɗazun jirgi na, ɗazun na sako garin nan da safe. Eh, Case aka je ana buga case, aure za a yi, wata 7 kawai ba san tana ciki ba. Uwa na zaune da yarta ɗaki 7 good months, ciki gashi a jikinta, amma uwa bata sani ba. Uwan zamani, eh, uwan zamani, kina zaune, you know nothing. Hailan yarinyan ki baki sani ba, komai baki sani ba. Akwai aiki fa. Ana raba abinci, kan raba muku hankali, ku ci abinci. Idan akwai tambaya a yi tambaya, idan babu tambaya kuma mu tashi. Wannan dai ita ce darasi na yau. Menene darasin ma? Eh, na menene darasin yau? Oh Allah na kika ce me mama na? Ki rufe jiki da gyalle na rufe jiki. Kin wani rataye gyalle a wuya, kin rufe, buɗe shi, ki rufe jiki. Eh, me ne? Ware ware, me aka ce? Akwai inda na faɗa ai. Haƙuri ne, amma akwai nan na faɗa ai. Topic ɗin yau nake tambaya, me muka ga irin tamba cewa ne? Waye zai faɗa mu? Faɗa faɗa. Haƙuri akan zamantakewa, gwara ma na ce. Eh, ga wani ma na sake mana disco a cikin gida, a ce mana dan kase mana disco da Allah. A ina ne ake disco? A yana disco to. Allah ya sa mu dace. Babu tambaya ko? Babu tambaya? Amana ne, makotan mu amana ne, ƴaƴan mu amana ne, dangin mu amana ne. Idan kin ga abin da zaki iya faɗa, ki buɗe baki ki faɗa. Wataƙila faɗan da zaki za a samu gyara. A maimakon ya taɓarɓare ga baki ɗaya, za a iya samun gyara. Mun gane ko? Cewa na yi, menene babban dalilin da yake hana ma'aurata haƙuri da juriya a auren rakinmu na wannan zamani? Ko ba shine ba? Menene babban dalilin da yake hana ma'aurata haƙuri da juriya? Shine muka ɗauko. Muka yi magana akan rashin sanin manufan auratayya. Haka ne, muka yi bayani daidai gwargwado abin da za mu fahimta. Dole ki sani cewa mai tare ki a hanyar nan ba daidai ba ne, mai ɗaukan ki ya saki a mota tinted glass ba daidai ba ne, yayi waye ya bata miki jiki, ya ci bulus ya tafi, ya tafi har abada. Bulus ya ci, ya ci, ya tafi har abada abada. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya yafe mana kurakuranmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya tabbatar da alkhairan da yake cikin wannan aure, sharrin da yake ciki Allah subhanahu wataala ya kawar mana. Babu tambaya ko? Babu tambaya? Ya. Ha, yau wani irin taro ne haka? Ba tambaya? Akwai tambaya?
Allah ki ɗan yi magana a kayan iyayen da suke fifita 'ya'yan saboda suna ga sun yi karatu za su zama wani abu, ko kuma su waɗanda ba su yi karatu yi magana.
Wannan yattawa cewa ta yi, malama dan Allah ki magana a cikin wani abin da yake damun mu, abin da yake damun mu. Wasu iyayen idan sun ga 'ya'yansu sun yi karatu, wasu 'ya'ya ba su yi karatu ba. Maimakon sai shi kaza kaza. ‘Ya'yan nan duka, shi yasa na faɗa da faɗa, digiri 3 ba zai mata amfani ba, wata secondary school ne zai mata amfani. Mun gane wannan? ‘Ya'yan nan ‘ya'yanmu ne, da wanda suka yi karatu da wanda ba su yi karatu ba, mu riƙa sanya albarka, albarka ya riƙa fitowa bakin mu. Ko kuma a dangi sai kiga ana bambantawa. A ‘ya'yan Babba Shehu da yaran Babba Musa, kin san daban ne. Eh, in sun zo ma ana bin zuri'i, idan sun fito daga mota su masu shi ne. Dan Allah mu riƙa faɗan alkhairi, mu daina faɗan sharri. Muna ganewa? Mu ji tsoron Allah cikin al'amuranmu. Mun gane wannan? Shikenan, Allah ya saka miki da alkhairi, bayar Allah. Babu tambaya? Iyaye mata shiru, kakanni mata shiru. To mu yi addu'a idan babu. Yanzu kan ya kamata a ci abinci a tashi, magariba ta yi ko? Na? Sai a yi hoto to da amarya. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta a lokacin da babu shi. Ya Ahad Samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب المجيب المضطر إذا دعاه، إنا مضطر وقد دعوتك فأجبنا يا رب العزة يا ملك الملك يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.